A cikin shirin za ku ji cewa wata yarjejeniyar haƙar ma'adinan lithium mai daraja da ƙasar Ghana ta shiga da kamfanin Darari DV na ƙasar Australia ta haifar da cece kuce, inda ƙungiyar fararen hula suka nuna rashin jin daɗi su game da wannan sharuɗa da aka gindaya a cikin wannan yarjejeniyar. A yayin da jama'a da dama daga ƙasashen nahiyar Afirka ke ci gaba da ficewa daga nahiyar don neman rayuwa mai kyau a nahiyoyin ƙetare, ma'aikatar kwadago ta Najeriya ta horar da jami'anta a kudu maso gabashin ƙasar don kula da 'yan ƙasar da ke dawowa gida daga waɗannan tafiye-tafiye. Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma Zainab Babaji za ta kawo mana rahoto na musamman akan wani taron kwanaki 16 na wayar da kan jama'a game da 'yancin mata da 'yan mata kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. Akwai kuma labaran wasanni da Abdulwahab Muhammad zai gabatar mana. To amma kafin nan ga Garba da cikakkun labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya gaya ma mai bayar da shawara kan harkokin tsaron ƙasa na fadar shugaban Amurka ta White House Jake Sullivan a yau ɗin nan Alhamis cewa Isra'ila za ta kwashe watanni da dama kafin ta iya galaba kan Hamas. Ministan tsaron Isra'ila ɗin ya ce Hamas ta yi ta gina madafun harkokinta a ƙarƙashin ƙasa da kuma doron ƙasa a Gaza na tsawon sama da shekaru 10, don haka wargaza ƙungiyar mai da'awar addini, a ta bakinsa, zai buƙaci dogon lokaci, zai kai watanni da dama. To amma za mu yi galaba kuma za mu rusa su, a cewar Gallant. Babu wani bayani daga Amurka nan take game da tattaunawar ta Sullivan da Gallant. Burtaniya ta bi sahun Amurka wajen ɗaukar mataki kan Iran a yau ɗin nan Alhamis, inda ta ƙaƙaba takunkuma ma wasu 'yan ƙasar bakwai, ciki har da shugaban dakarun Quds. Baya ga Ismail Kani, shugaban dakarun Quds, sashen mayaka na dogarawan juyin juya halin Iran mai matuƙar tasiri wanda ke kula da mayaka masu alaka da Iran a faɗin Labanan, Iraki, Yaman da kuma Siriya. Burtaniya ta kuma kakaba takunkuma kan wani wato ƙarin wasu mutane shida masu nasaba da rundunar juyin juya halin shiyar Falasɗinu da Hamas da kuma ƙungiya mai da'awar jihadi ta Falasɗinu. Tuni dai Amurka ta kakaba takunkuma kan mutanen bakwai waɗanda ke fuskantar matakan da Burtaniya ke ɗaukawa ɗin yanzu. Ta kuma kakaba takunkumi kan wani mutum har ila yau mai suna Majid Zari saboda wasu take-takensa na goyon bayan Hezbollah da Hamas. Shugaban Rasha Vladimir Putin yau ɗin nan Alhamis ya ce za a samu zaman lafiya a Ukraine ne lokacin da ƙasarsa ta cimma manufofinta, kuma har yanzu babu wani sauyi game da waɗannan manufofin. Kimanin watanni 2 gabanin zagayowar ranar da Rasha ta ƙaddamar da mamayar Ukraine, Putin ya nanata cewa Rasha na son ta wato kakkaɓe gyauran aƙidar Nazi da muggan makamai a Ukraine da kuma mayar da Ukraine 'yar ba ruwana, yayin da yake gabatar da jawabinsa na ƙarshen shekara. Rasha na zargin cewa masu tsatsauran ra'ayin fifita ƙasa da gyauran 'yan Nazi da na matuƙar tasiri kan gwamnatin Ukraine, zargin da Ukraine ɗin da ƙawayenta na yammacin duniya suka yi watsi da shi a matsayin hujja marar tushe ta yin mamaya. Putin ya kuma buƙaci cewa kar Ukraine ta shiga ƙungiyar ƙawance ta NATO. NATO dai ta sha nana ta cewa ɗaiɗaikun ƙasashe ne ke da ikon yanke makansu shawara kan shiga ƙungiyar ko a'a, ba Rasha ba. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Rundunar 'yan sandan Hong Kong yau Alhamis sun yi ko ta yi tayin tukuicin dala 128,000 ga duk wanda ya taimaka aka kama wani daga cikin fitattun 'yan gwagwarmaya biyar waɗanda yanzu haka ke zama a ƙasashen ƙetare, suna masu zarginsu da aikata manyan laifuka masu illa ga tsaron ƙasa. Dukkanin mutanen biyar na zama ne a ƙasashen ƙetare.
Tun bayan da China ta kafa wata gawurtacciyar dokar tsaron ƙasa a wannan birni da ke zama cibiyar hada-hada a shekara ta 2020 saboda ta magance tawaye bayan wata gagarumar zanga-zanga ta rajin kafa demokaradiyya wadda a wasu lokutan ta kasance tashin hankali. Mutane biyar ɗin sun gudu ƙasashen waje kuma ana zargin su da tafka laifuka a ƙarƙashin dokar tsaron ƙasa, a cewar babban sufurtandan sashen kula da harkokin tsaro Lee Kwakwan. A ƙarshe, ƙasar Pakistan ta yi kira ga gwamnatin Taliban ta Afghanistan a yau ɗin nan Alhamis da ta ɗau mataki na babu sani ba sabo kan abin da ta kira ƙungiyoyin 'yan ta'adda a cikin ƙasarta da kuma ta sakeyar shugabannin ƙungiyoyin mayaka da ke ɓoye a can, waɗanda ake zargi da shirya mummunan harin nan da aka kai kan wani sansanin soja a Pakistan a wannan makon.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Yarjejeniyar haƙar ma'adinan lithium mai daraja da ƙasar Ghana ta shiga da kamfanin Barari DV na ƙasar Australia ta haifar da cece kuce. Ƙungiyoyin fararen farar hula wato da kuma masana sun nuna rashin amincewarsu ga sharuɗan da aka gindaya a cikin wannan yarjejeniyar, inda suka ce gwamnati ta yi gaggawar sake duban yarjejeniyar don tabbatar da cewa ƙasar ta sami kaso mafi girma daga cikin gajiyar albarkatun ma'adinan na lithium. Idris Abdallah Bako na ɗauki da ƙarin bayani.
A yayin da duniya ke ƙoƙarin mayar da hankali wurin amfani da makamashi mara gurɓata muhalli, wannan ma'adani na lithium da ake amfani da shi wurin yin batira masu caji, musamman ga motocin lantarki da wasu wayoyin hannu da sauransu, na daga cikin ma'adinai da aka fi yawan buƙata a yau, kamar yadda tsohon ministan makamashi na Ghana John Jinapor jaddada.
The new order is lithium. Lithium is more profitable than gold. Lithium is more profitable than diamond, and the world order is moving to this green mineral.
Ya ce sabon tsari yanzu shine lithium. Lithium ya fi zinari riba. Lithium ya fi lu'ulu riba, kuma tsarin duniya yana tafiya zuwa ga wannan koren ma'adini. Ma'aikatar filaye da albarkatun ƙasa a ranar 19 ga Oktoba 2023 ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da Barari DV Limited don haƙar lithium a garin Eweya da ke ƙaramar hukumar Mfantseman na yankin tsakiya. A wani taron ƙara juna sani da cibiyar nazarin harkokin tattalin arziki IEA ta shirya domin gabatar da sakamakon binciken da masana suka gudanar akan yarjejeniyar ga shugabannin addinai, cibiyar ta bayyana aniyarta na shigar da ƙara gaban majalisar dokokin ƙasar kan yarjejeniyar ma'adinin lithium. Tsohuwar alkalin alkalan Ghana Justice Sophia Akuffo ta gargaɗi majalisar da kada ta amince da yarjejeniyar lithium ɗin.
All that IEA is saying, Parliament must not, should not, ought not ratify this agreement that we have in our hands.
Ta ce dukkan abin da IEA ke cewa shine tilas kada majalisa, bai kamata ba, bai dace ba ta amince da wannan yarjejeniya da ke hannunmu da aka sanya wa hannu. Sheikh Armiyawu Sha'aibu, mai magana da yawun limamin limamai na Ghana kuma wanda ya wakilce shi a wurin taron, ya bayyana wa Muryar Amurka dalilin da ya sa suka ɗauki matsayin rashin amincewa da yarjejeniyar.
Tsokaci ne waɗanda shugabannin addinai daban-daban sun kai a cikin wannan yarjejeniyar da za a kulla kan haƙo sabuwar ma'adini ko arzikin cikin ƙasa da ake cema lithium. To, lura ga yadda muka cutu ko kuma aka cutar da mu wurin haƙo wasu ma'adinai a cikin ƙasarmu, zan an koma ga tarihi, kashi cikin 100 abin da muke samu bai taka kara ya karya ba. Tunda wannan sabuwar ma'adinai ta taso, muna son a yi zurfin tsokaci da tunani da shawarwari ne muga cewa lalle lalle shiga cikin wannan yarjejeniyan ba zai kawo mana cuta ba wurin samun namu rabo daga cikin arzikin ƙasa yadda ya kamata. Tabbatar cewa duk wani irin yarjejeniyar da za a yi duka zai amfani mu 'yan ƙasa na yau da 'yan gobe.
Masana da manazarta kan harkokin yau da kullum da ƙungiyoyin farar hula kamar masanin shari'a Sam Okudzeto, masanin tattalin arziki Ransford Gyampo sun fito sun nuna rashin amincewarsu ga yarjejeniyar. Hamza Tijjani masanin tattalin arziki ne, ya bayyana ra'ayinsa game da yarjejeniyar.
Ba mu samu alkalumma daga ke tabbatar da adadin wannan dutsen lithium da yake idan an ba da dama za a zo a haka ba. To wannan kuma idan ba yi an samu ba, akwai yiwuwan Ghana kila ta shiga matsala na a zo a banna Mata wato dutse na lithium, ƙarshe amfani da take ganin za ta zo ta samu ya zamto bata samu yadda take buƙata. Gwamnati kada ta yi sauri wurin kammala wannan yarjejeniya, a samu haƙuri har bincike ta yi zurfafa yadda za a yi idan an zo an haka amfani da ƙasar Ghana za ta samu ya zamto yana da yawa.
Sai dai ministan filaye da albarkatun ƙasa Samuel Abu Jinapor ya kare yarjejeniyar a wata hira da ya da kafar Bloomberg. Ya ce yarjejeniyar za ta amfani Ghana, kuma ƙasar za ta ci gaba da riƙe mafi girman amfani gwargwadon iko. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako da wannan rahoton. A yayin da jama'a daga ƙasashen Afirka suke ci gaba da barin ƙasashensu don neman rayuwa mai kyau a nahiyoyin ƙetare, ma'aikatar kwadago ta Najeriya ta horar da jami'anta a kudu maso gabashin ƙasar don kula da 'yan ƙasa da suke dawowa daga irin waɗannan tafiye-tafiye. Alphonsus Okoro Igwe na da ƙarin bayani.
Ma'aikatar kwadago ta Najeriya tare da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasashe ta Jamus GIZ ta gudanar da wani taron horas da jami'anta masu aiki a yankin kudu maso gabas. A taron da ma'aikatar ta kammala a Enugu, babban birnin jihar Enugu, jiya Laraba, babban jami'in sashen kula da marasa aiki masu dawowa daga ƙasashen ƙetare, Dr. Sunday Onazi, ya ce an shirya taron ne don inganta iyawar jami'an kwadago a ofisoshi na yankin kudu maso gabas kan yadda za a tafiyar da harkokin cibiyoyin sana'a da ke faɗin yankin.
It is the responsibility of the Federal Ministry of Labor and Employment to create the enabling environment for job creation.
Dr. Onazi ya ƙara da cewa alhaki ya rataya ne akan gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro kyakkyawan yanayi na samar da aikin yi. Kuma saboda haka ne ma'aikatar ta kafa cibiyoyin sana'a 24 a faɗin yankuna shida na Najeriya. Kuma akwai buƙatar horas da jami'an da za su riƙa aiki a waɗannan cibiyoyin sana'a.
We'll go back and do training the trainer so that the job center will portray what it is established to be in the state.
A cewar kwantarolar ofishin kwadago na jihar Imo, Malama Winifred Nkota, wacce ta halarci horaswar, za mu koma mu horas da masu horaswa don cibiyar sana'ar a jihar ta cimma ainihin muradun da suka sa aka kafa ta. Kuma mun ƙaru sosai da wannan horaswar, saboda yanzu mun san yadda ake shawartar waɗanda suka dawo daga ƙasashen waje da ke neman aikin yi.
They have taught us a lot of things, both on data collection, how we advise.
Shi kuwa kwantarolan ofishin kwadago na jihar Abia, Mr. Samuel Ogirga, ya ce an koya mana abubuwa da dama da batun tattara bayanai da kuma yadda ake shawartar masu sha'awar ayyukan hannu kan ayyukan da suka dace da su. Sashen tattalin arziki da harkokin zamantakewa na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadin 'yan Najeriya da suka fice daga ƙasarsu don neman ingantuwar rayuwa a shekarar 2020 ya kai miliyan 1.7, kuma don irin masu dawowa daga cikin waɗannan mutanen ne ma'aikatar kwadago ta Najeriya ta ce aka kafa cibiyoyin sana'a a faɗin ƙasar. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.
A gaida Alphonsus Okoro Igwe da wannan rahoton. Kada shafa, wannan shirin na zuwa ne daga nan birnin Washington DC. Kafin yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Kwanaki 16 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don yin gangamin yaƙi da cin zarafi da ya jibanci jinsi, walau mata ko maza, a faɗin duniya. A saƙonta ga duniya, Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce cin zarafi, musamman na mata da 'yan mata, ya kasance abin damuwa wanda yakan shafi mace guda a cikin mata uku a faɗin duniya. Nau'ukan cin zarafi da ake wa mata sun haɗa da fyaɗe, duka, hana su samun ilimi da gamsasshen kiwon lafiya da walwala, yayin da wasu wurare akan hana su cin gado da tilasta auren gado wanda ke tauye haƙoƙinsu na kasancewansu 'yan adam. Malam Abdullahi Sabo, jami'in hukumar da ke kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights a jihar Plateau, ya ce tun 1948 ne aka keɓe waɗannan kwanaki don kare haƙƙin bil'adam.
Rana ce wanda aka ta kare ɗancin bil'adama, musamman ma akan mata. Wannan shekara aka ware ta aka ɗauki mace, ita ma tana da 'yanci, tana da kuma haƙƙi akan duk wani abu na ƙasa. Yadda namiji yake da haƙƙi akan abu, mace ma tana da haƙƙi akan su. Kamar irin ranaku akwai kaman abubuwa da yake faruwa, sai a ware mace a wani gefe, a ce mace ce wannan, namiji ne zai ɗauka. To abin da ake nunawa akan nan, yadda namiji yake da haƙƙi a wajen neman ilimi, haka mace ma tana da haƙƙi a wajen neman ilimi, ba bambanci a nan wurin. Haka wajen haƙƙoƙinta, yadda kowace al'umma take, kamar musamman na gado, za a bi shi yadda kowane al'umma suke, ita ma a cire mata haƙƙinta, ko da bai zama daidai ba, amma tana da haƙƙi a bata haƙƙinta. Sannan kuma a ɗauke su a matsayin mata ba wai bayi ba ne, a mata su ma mutane ne kamar yadda maza suke mutane, suna da yanci akan komai. Abin da ake buƙata kenan a sani a kai.
Amma me yasa yaƙin ku ya ta'allaka kan mata, kila kuma za a ce da yara, musamman a cikin wannan kwanaki 16?
Eh, to a cikin kwanaki 16 abubuwan da yake faruwa, an fi cin zalin yara ƙanana ne, musamman irin fyaɗe ɗin nan. Ba kuma matsalar yanzu ta ma wuce ma kan mata, ta dawo kan maza, yara ƙanana. Domin mukan sami shari'o'i akan kowane lokaci, complain. Za ki samu mutane sun je sun aikata alfasha da yara ƙanana. Yayin da ma'aikatar take nema ta ɗauki wani hukunci, za a samu manya-manya mutane a cikin unguwa, wasu malamai ne, wani komin da ana ganin girman shi a wuni, ya zo ana ba da haƙuri, a ce a'a, gara a sasanta wannan abun a cikin gida. Wannan abu ne wannan an bar yarinyar an sani wajen aure zai zama mata damuwa nan gaba. To mun wuce wannan matsayin a lokacin. A wannan lokacin kowa aka takakin shi, dan Allah manya da malamai da iyaye su bari a ɗauki hukunci a kai.
Barista Olivia Dazyam, mai ba gwamnan jihar Plateau shawara kan jinsi, ta ce gangamin na kwanaki 16 ya ƙunshi faɗakar da al'umma su san cewa akwai dokoki da suka tanadi hukunci kan masu cin zarafi.
Irin fitan da ana fita kamar haka, a yi yawo a gari, a yi je su gurin su yan jaridu, a yi magana da talabishin da rediyo, a yi maganganu domin mutane su ji, ya su sani cewa akwai abubuwan da suna yi wanda sun musguna ma mata da 'yan mata. To idan kunnuwan mutane suka ji, amfani shine dole a rage abubuwan da ana yi ma mata musgunawa.
Amma cikin shekarun da ake wannan yaƙi, an samu ƙaruwa ne ko raguwan cin zarafin mata?
Da ana ganin kamar an yi nisa, sai da aka zo COVID-19 sai abun ta faɗi, sai ta fashe, sai kamar dama ma ba yi komai ba, sai abubuwan ya balle akan mutane duk Najeriya, ba duk ƙasar Najeriya, duk da duniya ma. Shine aka sake ce bari a duba. A Najeriya ma sai aka shiga duba, sai aka ce a gwanda ma a yi hanzari a yi dokoki na wanda zai tsare mutuncin mata da 'yan mata da mutane duka ma. Shi yasa kika ga aka fito da wani dokan da ana ce mishi suna Violence Against Persons Prohibition Law. Ban san yadda zaki faɗe shi a Hausa ba dai, amma wannan VAPP law ake ce mishi. Duk states sun bi sun yarda cewa gwanda a fita da wannan law, wannan doka din. A Nigeria ina ganin yanzu nan ba mu kunyan fada, Kano ne kawai bata riga ta sarrafa wannan dokan ba, amma mu a Plateau mu muna da dokan. Sauran other jihohi suna da wannan dokan, domin mutane su sani cewa idan ka musguna wa mutane, amma of course mun sani cewa musguna wannan ya fi shafi mata da 'yan mata. Shi yasa kwanaki 16 nan domin mu sake nanata wa mutane cewa akwai dokoki a Plateau, idan ka yi ma wata mata ko ma wata yarinya ko ma wani yaro, to doka ba za ta barka ba.
Ƙungiyar mata musulmi ta FOMWAN ta shiga gangamin, inda Malama Maryam Muhammad Kaze ta ce a gaskiya mata na fuskantar cin zarafi a fannoni daban-daban.
Miji ne za ki ga wani lokaci yana iya neman mace ta ƙarfi ko bata yadda ba. Tana da yancin ta yadda a lallaba ta ta bayar da abun nan, tunda aure ne ya bayar da daman ta bayar, amma sai a abusing ɗinta, a mata fin ƙarfi. Wata kuma ko 'ya'yanta ma sai a musu hakan, kuma a ce mata idan ta bari wani ya ji za a iya ɗaukar rayuwanta, ko kuma mijin yana da wani ƙarfin da zai ci zarafinta, ya ci zarafin 'ya'yanta, kuma idan ta fito ta yi magana yana da kuɗin ko hanyar da zai sa a je duk a ƙi sauraron ta ma.
A ɓangare guda kuma za ki ga wani lokaci matan su suke cin zarafin mazajensu. Waɗannan ma kuna yaƙi da shi?
A'a, sosai ma kuwa ana iya samun haka. Dan yanzu mace ce za a mata irin auren dole, ba ta son mijin, to tana iya ɗaukan hukunci a hannunta. Kan da ta fito ta ce ba ta son shi, ko kuma in ta fito ta ce ba ta son shi, sai a ce ta je ta zauna ta yi haƙuri, tunda abin da kullum iyaye tunda ake faɗa, ki yi haƙuri ki zauna ki zaman auren ki da sauransu. Sai ka ga idan ta rasa yadda za ta yi, in bata gudu ta shiga wani rayuwa ba, za ta iya neman kuma ɗaukan mataki da kanta ta.